Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da abin da ake ta cece ku ce akai, shine batan bindigun Najeriya. Makaman Najeriya da yawa musamman AK-47 sun yi batan dabo, sama ko ƙasa an neme su an rasa. Adadin bindigun ya wuce yadda kuke tunani. Babu su, babu labarin su. Babban abin da zai tayar muku da hankali ya baku mamaki, kamar yadda rahotannin ke cewa waɗannan bindigu ana zargin mafi yawa sun tafi hannun 'yan bindiga ne da sauran 'yan ta'addar Boko Haram. Wannan ya faru tun daga shekara ta 2018 da shekara ta 2019 zuwa lokacin da aka haɗa waɗannan bincike. Kamar da BBC sashen Hausa ta haɗa rahoton cewa mai bincike kan harkokin kuɗi na Najeriya shine ya bawa kwamitin majalisar dattawa da ke bincike a lalitar gwamnati wannan nazari da wannan bincike da ya yi. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce bindigu suna hannun 'yan bindiga ko kuma an neme su an rasa, wasu ana zargin suna hannun 'yan bindiga. Ba mu manta ba, a watan Septemba BBC sashen Hausa sun haɗa wani rahoto inda suka zanta da Alhaji Nuhu Ribadu, ko kuma suka buga rahoton cewa Alhaji Nuhu Ribadu ya ce wato akwai bindigu da yawa da suke bata suna hannun 'yan ta'adda ne. Ya kuma kawo dalili. Wanda ya faru a ranar ƙona makamai wanda aka kwato a hannun 'yan ta'adda, inda aka ƙona makamai wanda suka lalace da makaman da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga akalla 2,400. Ya tabbatar da cewa yawan bindigu da ke hannun 'yan bindiga na jami'an tsaron Najeriya ne. Abin tambaya a nan shine, ta yaya aka yi waɗannan manyan bindigu ke fita daga hannun 'yan sanda su faɗa hannun 'yan ta'adda? Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. BBC sashen Hausa sun wallafa cewa wani rahoto da babban mai binciken kuɗi na Najeriya ya baiwa kwamitin majalisar dattawa mai binciken lalitar gwamnati ya fito da wani abu mai ban tsoro da ya kwashe shekaru na faruwa a aikin 'yan sandan ƙasa. Rahoton na shekara ta 2019 wanda Samuel Godwin ya gabatar a madadin babban mai binciken kuɗin ƙasar Shaka Chira ya nuna cewa bindigogi 178,459 mafi yawanci irin AK-47 sun ɓace daga ofishin 'yan sandan a faɗin ƙasar. Kukula, mafi yawan bindigun da ba a gani ba AK-47 ne. In ka so kenan kana iya ɗora zargi akan cewa AK-47 tana yaɗuwa a hannun 'yan ta'adda a yanzu, mafi yawa ta hanyar wato ta hanyar da ba a sani ba daga cikin jami'an tsaro, hanyar cin amana da karya doka. BBC suka ci da cewa tun daga watan Disamban shekara 2018 an rasa bindigogi 178,459 da suka hada da kirar AK-47 guda 88,078. Haka kuma ya zuwa watan Janairun shekara ta 2020 akalla bindigogin iri daban-daban da suka hada da ƙanana na hannu guda 3,907. Sai masu kallo, Allah muku rahama, daga nan gurin sai suka kawo tsokacin da ko mu ce fashin bakin da Kabiru Adamu mai bincike akan harkokin tsaro a yankin Sahel ya yi game da wannan batu, inda kai tsaye alakanta hakan da cewa mafi yawan waɗannan bindigu suna zuwa hannun 'yan ta'addar Boko Haram ne da 'yan fashin daji daga cikin waɗanda suke addabar Najeriya. Yake cewa idan har wata hukumar gwamnati za ta fitar da irin wannan bayanai, to lallai abin tsoro ne da ya kamata a ce gwamnati gaba ɗaya, wato ɓangaren zartarwa da majalisa da shari'a, su tashi tsaye a diddigi inda waɗannan makamai suka shiga. Ba wannan ne karon farko da ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙasa ke fitar da irin wannan rahoton. To in masu kallo, alamu karama, duka waɗannan bayanai ne a fili, babu wata ƙura game da maganinsa. Kai tsaye yana nufin makamai na fita daga hannun jami'an tsaro suna faɗawa hannun 'yan bindiga, kuma mafi yawan waɗannan makaman wato AK-47 ne da sauran ƙananan bindigu. Kaga kenan wannan yana fassara maka cewa matsalar tsaron Najeriya dole za a zargi wasu masu faɗa a ja ƙasar nan da hannu a ciki. In banda haka, ta wace hanya suke fita? Idan an so ana iya cewa suna fita ne ta hanyar wato har-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa a wasu ofisoshi na 'yan sanda. Misali, har-haren 'yan ta'addar Boko Haram sun kai har-hare a wasu ofisoshi na 'yan sanda sun kwashe makamai. To amma idan muka wato tattaro guraren da aka yi hari gaba ɗaya a Najeriya a cibiyoyi na 'yan sanda da guraren da aka fafata da su 'yan ta'adda suka galaba kan jami'an tsaro, zaka tarar abin kaɗan ne an kwatanta da nasarorin da su jami'an tsaro suka ci na ƙwace makamai da hannun 'yan bindiga da kuma zuwan ɗaruruwan 'yan bindiga suna ajiye makamai suna tuba. Da haka akwai wata hanya da makaman ke fita ta haramtacciyar hanya bisa zato mafi rinjaye. Haka zalika BBC sashen Hausa sun hakaito cewa ya faɗi hanyoyin da za a bi domin daƙile ko dawo da waɗannan makamai. A taƙaice yana so ya nuna cewa matsalar tsaron Najeriya matsala ce da idan gwamnati ta so kamar a kunna wutar lantarki ne a kashe. Waɗannan makamai da suka fita suka ji hannun 'yan bindiga, ga wanda ba jami'in tsaro ba abu ne mai wahala. Amma ga gwamnati, tunda asali makamai ne na gwamnati, suna da serial number, Za a iya amfani da wannan serial number a ga location na inda waɗannan bindigu suke a ainihin dawo da su, ta yadda za a ga waye ya fitar da bindigun, sannan a hannun wa suke a yanzu haka wanda yake amfani da su. Shin ma an taɓa amfani da wannan bindigar an aikata wani laifi ko ba a taɓa ba? Duka gwamnati tana iya ganowa ta hanyar amfani da wannan serial number ta cikin na'ura. Shi ne ce idan aka bi hanyoyin da suka dace, to za a iya mayar da makaman rumbun ajiyarsu. Tunda kowane makami na da lamba lokacin da aka sayo shi, saboda haka ana iya bibiyar su a gano inda suke kuma a mayar da su, tunda ana yin hakan a sauran sassan duniya. To in masu kallo, Allah muku rahama, kun ga abin a fili yake. Da haka idan gwamnati ta so kamar ta kashe wutar lantarki ne ta kunna. Duk wani makami da ya fita wanda yake asali makami ne na gwamnati faɗa hannun jami'an tsaro, to ga hanyar da za a dawo da shi ya riga ya bayyana. Sai dai waye zai iya yin hakan ko da a ce yana da iko? Ba za mu manta da abubuwan da mai girma tsohon ministan sadarwa Sheikh Dr. Professor Isa Aliyu Pantami ya faɗa ba game da wato rufe TikTok, yadda ake ta ganin cewa shine zai iya rufe TikTok, inda ya faɗi cewa ba huruminsa ba ne. Ga aikin da zai iya yi, kasancewar gwamnati tana da tsare-tsare, kowa da irin aikin da aka ɗora masa. To waɗanda za a iya ɗora alhakin wato bibiyar 'yan bindiga su dawo da bindigar, to fa su ma suna jiran umarni ne daga sama, ta iya umarnin da za a ba su ya gagara. Shi yasa ya ce sai da kuma masan suka ce sai da kuma masanin tsaron ya ce hukumar da za ta iya tabbatar da tsaro a tattaro makaman da ke hannun jama'a ba ta cin gashin kanta a Najeriya, ka gani? Da haka sai an ba su umarni, kaga matsalar dai daga shugabanci take. Da haka idan gwamnati ta so daga sama tana iya ba da umarni duk wani makami da ke hannun 'yan bindiga waɗanda aka sace a dawo da shi. To haka kenan yanzu ba a buƙatar yin waɗannan bayanan ma gaba ɗaya su fito, inda a ce an ɗauki matakan da suka dace. In banda haka, ta aka waɗannan rahotannin suka fito da a ce gwamnati ta bi waɗancan matakai? Sai dai kawai a mai da waɗancan bindigogi, sai dai a je kawai sanarwa gwamnati ta dawo da bindigogi da aka sace ko waɗanda suka fita ba bisa ka'ida ba, an kama wani da wani da hannu a cikin abin. To amma ba haka aka yi ba, kawai rahoton ake ji, ko muna jin tsoro kada abin ya tafi a shushin, me ake cewa da Hausa, kada ya tafi a shucin gizo ba tare da an ɗauki wato kwakwaran mataki na dawo da waɗannan bindigu ba. Tabbas ci gaba da zaman waɗannan bindigu a hannun 'yan bindiga zai ƙara jefa 'yan ƙasa a cikin hatsari, zai ƙara janyo yawaitar ayyukan hare-hare na ta'addanci a ko'ina na faɗin ƙasar nan. Da haka idan da gaske gwamnati take tana yaƙi da tsaro, matsalar tsaro, to a da waɗannan makaman magani. Haka zalika a cewar BBC ya ce wato gurin da waɗannan makamai ke shiga abu ne a fili, suna hannun 'yan bindiga. Lalle ne suna faɗawa hannun ɓarayi da 'yan bindiga da ma 'yan ta'adda. Binciken da muke yi duk suna nuna haka, akwai shaidu masu ƙwari da ke nuna waɗannan makaman na zuwa hannun ɓata gari ne. Sai masu kallo, Allah muku ba wannan ba shine farkon zargi ba, domin a ranar 18 ga watan Oktoba shekarar 2024 BBC sun wallafa wato zargin da Alhaji Nuhu Ribadu yayi cewa abin da ya sa muka ce 'yan bindiga na amfani da makaman jami'an tsaro, inda Nuhu Ribadun ya ba da labari na sako ne bindigu kimanin 2,400 a ranar bikin kona bindigu waɗanda kwato daga wajen 'yan bindiga, ya tabbatar da cewa wato akwai wato mafi yawan makamai ko da yawa makaman da 'yan ta'adda ke amfani da su asalin makamai ne na jami'an tsaron Najeriya. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kalla da kyau ga abin da BBC suka wallafa na maganar Alhaji Nuhu Ribadu, cewa Nuhu Ribadu ya ce galibin makaman da aka kona waɗanda aka kwato daga hannun 'yan bindigar mallakin jami'an tsaron ƙasar ne. Ko kula fa, bindigu 2,400 da aka ƙone, mafi yawan su in ka so ka iya cewa 1,500 daga ciki, in ma baka ɗiba da yawa ba to ka iya cewa 1,700 ko da 800 daga ciki, ko kuma ya zama 2,000 daga ciki, duka asali makaman jami'an tsaron Najeriya ne suka faɗa hannun 'yan bindiga aka kwato su daga hannunsu. Duka tambayar a nan shine su waye suke fitar da waɗancan makamai, kuma ta yaya za a kama su? Amsa tana cikin abin da shi Malam Kabiru Adamu ya faɗa. Na ɗaya, a yi ƙoƙari a gano bindigun, wato bayan gwamnati ta yi amfani da na'urori da waɗannan lambobi ta gano hannun waɗanda suke, in ta kamo su to ta nan gurin gwamnati za ta bi diddigin wato sanin su waye suka fitar da waɗannan makaman. Duka waɗannan abubuwa ne masu sauƙi. Haka zalika yadda aka yi bindigun suka tashi daga inda suke ma misali a ma'adanan su, a ma'ajiyarsu, ko a'a kashe wasu jami'an tsaro aka yi aka gwamnati zuwa kwashe, duka gwamnati za ta gane ko ba za ta samu waɗanda suka fita da waɗannan makamai, su ma an kama su, bayanai za su fito da umarnin wane muka fitar da waɗannan makamai. Ba shakka wannan barazana ce mai girma kuma abin kunya ne a tsaron Najeriya. Wajibi ne gwamnati ta bi hanyoyin da suka dace domin kuɓutar da jinanin al'umma daga salwanta. Babu ƙasar da za a ce makaman jami'an tsaro na yawo a hannun 'yan ta'adda face ƙasar an zarge ta da abu biyu. Ko dai ƙasar ta yi sakaci da hannunta cikin abin da ke faruwa na ta'addancin, dole za a zarge ta da wannan. Idan ba wannan ba ne, to fa ƙasar ta gajiya wajen tsaro ta yadda jami'an tsaron sun fi ƙarfinta, suna iya fasa barikin sojoji da 'yan sanda su ɗebi makamai. Suna iya yin gwamnati da jami'an tsaro su kashe su ɗeba makamansu. Duka ɗayan biyun nan abin kunya ne ga ƙasa irin Najeriya. Da haka dole ne gwamnati ta lumfaso ta ƙwaci 'yancin ƙasarta da ƙimata a idon duniya ta fuskar tsaro.
Kun san labarin mai tallar kankara? Wani mutum ne aka yi. Kankara yake ɗaukowa tun da safe ya ɗora a kansa yana yawo. Sai na ce ayyuhan nas irhamu man yafna ra'su mali. Ya ku jama'a, ku ji tausayin wanda jarin sai ke narkewa. Idan aka kai la'asar bai sayar ba, me zai faru? Ta narke. To mu ɗinnan mu ne masu tallar kankara. Kankarar nan ita ce lokacinmu na rayuwa. Kowane mu Allah ya bashi allocation. Na lissafa idan Allah ya baka shekaru 60 a duniya, daga haifuwarka zuwa mutuwa kana da minti miliyan 31 ne. To wanda su ne allocation naka. Kuma ka so ko baka so ba narkewa za su yi. Shi yasa Allah ta'ala ce wal asri innal insana lafi khusr. Kullun kankarar ka narkewa take yi. Sannan inda matsalar take baka san nawa aka baka ba. Idan kana da 60 ɗin kake da miliyan 61, idan 31, idan shekaru 30 gare ka miliyan 15 da rabi ne. Sai Allah ce illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Waɗanda suke waɗannan abubuwan da Allah ya zana su ne ke cinikin kankar bata narke a banza ba. Amma ko kai cinikin ko baka yi cinikin ba cikin narkewa take. So inda za ka ɗauki wannan miliyan 31 na mintuna da Allah ya baka, ka ce ko wani kilo guda ne na ƙanƙararka, to nawa ne ka sayar a ciki? Kana da kilo miliyan 31, ko wani minti ɗaya mu ɗauka kilo ne na ƙanƙara. To fara cire min bacci da ka yi, ka wuni a farke ka kwana kana bacci, miliyan 31 na raba min su biyu, ka dawo miliyan 15 da rabi gare ka. Yanzu a miliyan ɗinka 15 da rabi nawa ne kai cikin ƙuruciya wanda baka ma san inda duniya ta sa gaba ba? Sai ka zuban min da miliyan 5 ɗin nan da rabi, yanzu kilo miliyan 10 a gare ka. Don haka wannan awa guda da kai kana sauraron karatu, ka sayar da kilo 60 kuma da daraja da albarka ka karɓi kuɗinka. Idan kana da minti 10 na asuba, minti 10 na azahar, la'asar, mu kai su minti 12 biyu, sai ya zama kana da awa ɗaya. To kana da wasu kilo 60 a kullum waɗanda kake ciniki. To kaga a shekara in ka buga 360 sau 60 ka ɗibi rabonka. Idan ya zan kullum kana na filfili na awa ɗaya, kana da wannan istinashar raka'a, raka'a 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magrib, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. Aka ci sa'a in ka haɗa su da azkar ɗin bayan sallah kana da wata awa ɗaya. Har yau dai kullum kana da wasu kilo 60, minti 60 kenan da kake kaga kana da kilo 60 na sallar farilla, kana da kilo 60 na sallar nafila, kana da kilo 60 na karatu da wa'azi. Ya zan kana da wasu kilo 60 kuma na karatun alƙur'ani. Jama'a hankali za a samu yawa ko? To amma har yanzu mu yi tunanin nawa ne muke narkawa wajen sharholiya, nawa ne social media take narke mana, nawa ne majalisin mai shayi yake narkewa. In fa ƙwallo ka tsaya kana kallo ta awa ɗaya, ka narkar da kilon ka 60, ba li ba la. Wata idan ta rungume Arewa 24, kilo 360 za ta narkar, tana kallon Arewa 24. A lokacin da mai kallon Sunna TV ko Manara ko Wisal ko mai kallon Makka ko Madina ana sallah ana tilawa, ita kuma tana cinikin kilo 60 ne. Jama'a kun fahimci bayanin? To idan Allah ya kawo watan azumi sai alkadarin kankara ya tashi. Idan kowane kilo ka ce ana sayansa misali naira ko dala ko sulin zinari ko menene ma'auni dai, a ce kowane minti ɗaya Kilo ɗaya kenan yana da 50,000. Idan Ramadan ya sai a ce kowane kilo miliyan 10. Don haka sallar ka ta tarawihi kaɗai awan nan guda, maimakon a baka 50,000 sau 60 miliyan 3, sai a baka miliyan 10 sau 60 na wato kilo miliyan 600 kenan ka saya a tarawihi kawai ta awa guda. To inda ma falalar take babba ita ce daga sanda ka ɗauki azumi. Malam ya yi maganan kar mu ɗauka yunwa ita ce azumi, ba ita ce azumin ba. Azumi ibada ce. Daga lokacin da alfijir yake to daga sannan azumi ya fara ko kowane minti ka yi cinikin kilo 1 matuƙar azumin ka ya inganta. Har sanda rana za ta faɗi. Ko bacci ka yi a cikin ranar azumi kana nan kana cinikin ƙanƙarar.
Kuma mutum na azumi saya kawai ake.
Eh, Saya kawai ake yi, ciniki yake yi. Ba narkewa take yi.
Allah.
To saboda haka ya rage namu mu yi ciniki ko mu narka a banza.
Allah.
Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi aikin.